Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk duniya babu mai kyauta kamar manzon Allah sallallahu ajwadun nas, ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, kuma mafi tsanancin kyautarsa, Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi yana yin ta ne cikin Ramadan. Hina yalqahu Jibril, a lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, mala'ika Jibril yakan zo ya haɗu tare da manzon Allah a kowane dare na Ramadan. Yudarisuhu alquran, yana karatu da annabi na alquran kowane dare. Fala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khair, to manzo Allah sallallahu ya kasance mafi kyauta na alkhair min ar-rihil mursala, fiye da aikakkiyar iska. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wato in aka ce iska, daga idan ta taho babu inda ba ta aje sakonta. To annabi ya fi ta kyauta. Iska da take kada yayi ta kada abubuwa ko ina kaga ya samu, har cikin ɗaki har uwar ɗakanka sai ka samu ta maka ajiya. To annabi ya fi ta kyauta. Cikin gidaje da suke cikin garin Maka sukan shaida kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mai kyauta, kyautar da ba za ka iya cinye ta ba. Shine wanda yake kyautar da kyautansa kawai sai ya sha maka kanka. Shine mai kyautar da babu wani mai arziki da iya yake irin wannan kyautar, sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda yake kyauta, kyautar da za ta gigita bawa. Don haka mai koyi da shi. Annabi ya kasance ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyauta, kuma mafi tsanancin kyautarsa yana yin shi a Ramadan. Ba watan ruwa ba, wata ne da kyauta ka samu ba wani.